Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 12 ga watan Ramadan, shekara 1443 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 13 ga watan 4, 2022. Muna cikin Suratul Munafiqun. Kafin nan muna da tambaya ɗaya ko biyu. Mai tambaya na wannan kamar ba tambaya ba ne, jan hankali yake, ba sai na faɗi kayanka da ya ɓata ba, amma dai kar ya zama muna cigiya ne a masallaci. Sai yake jan hankali cewa mu ja hankalin 'yan uwa, idan aka samu kayan mutum to a yi cigiya don a kai wa mai shi, tunda zai yiwu abin akwai suna a jiki ko akwai hoto a jiki, kaga yana da saukin samun mai shi. To amma mu ce kaza kaza ɗin mu yi bayani, akwai nau'an na cigiya, mu kuma muna masallaci ne. Ina fatan ka fahimce ni. Wannan kuma tambayar sa ita ce, menene dalilin da ya sa ɗan shege zai ci gado ko kuma ba zai ci ba? Ha? Menene dalilin da zai sa a ci gado? Abubuwa ne guda uku, ko? Ko dai aure zai sa a ci gado, ko? Ko kuma me? Abu uku ne. Abu uku ne. Ko dai aure, ko dangantaka na haihuwa, ko kuma dangantaka na ‘yantarwa. Abin da zai sa a ci gado uku ne, abin da zai hana a ci gado ma uku ne. To a nan aure yana daga cikin abin da zai sa a ci gado. To rashin aure fa zai hana a ci gado. Amma ya ce me yasa zai ci gado? To gadon waye zai ci? Ba wanda zai ce maka ɗan shege zai ci gadon wanda ya zama sanadiyan zuwansa duniya ta wajen uba, don ba a san shi ba. Amma ita uwa ba yadda za a yi a ce ɗa ba zai ci gadon gyatumarsa ba, tunda ita ta haife shi. Wannan shi ne. Sai dai kuma ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba, shin wanda ya zama sanadiyan zuwansa in ya ce ɗana ne, za a bashi kuma zai gaje shi? Misali, an san cewa shi ne sanadiyan zuwansa duniya. Wannan matsala ce da an yi kai kawo sosai. A asali malamai sun tafi akan cewa ɗa in ba aure ne ya zama sanadiyan zuwansa duniya ba, ko wanda ya fito ya ce nashi ne, babu gado tsakaninsu, babu alaka tsakaninsu. Idan ɗan nan na wani ne, ma'ana matar tana da aure ne tukun ɗan nan ya zo a sanadiyar wani wanda ba mijinta ba, wannan shi wancan dama baya da magana. Alwaladu lil firashi wa lil ahiri alhajar. Ɗa na firash ne, firash kuma shine baba wanda ya auri matar. To maganar yadda take ta yi zafi, wanda ya zo ya ce ɗana shi ne ga matar da ba ta da aure, Ya ce nashi ne, shi ya yadda shi ya yi aka same shi, ta yadda yanzu wani lokaci in har mutum ya yi zina ma za a ce, wato in aka zo aka ce shi ne ya ba da cikin, za a ce ya zo ya aure ta, ko wani ma zai ce ya yadda zai aure ta. To ya yadda ya aure ta, ɗan nan kuma ya zo ne na gaba da fatiha ake cewa ko kafin aure cikin ya wuce sai aka zo. Malamai magabata in ka duba bayanansu yawanci sun tafi akan wannan mutumin ba uba ba ne, ba za a haɗa su ba tunda ba hanyar shari'a ce ya zo ba, saboda haka ba zai ci gado ba, ba wanda zai ci gadon wani. To amma idan mutum ya zo, kai karin fitar da wannan bayanin don malaman da a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana daga cikin wanda suka yi munakashan wannan qadiyya. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a Fatawal Kubra wannan mas'alar. Sheikh Uthaymin ya yi tafsil na magana. To amma kullum idan magana ba a yi wa mutane a lokacin da sun shirya su ji magana su fahimce ta ba, idan aka gaya wa mutane magana za ta zama rigima a gare su. Saboda haka mu bar wannan maganar a nan, ina ganin yafi. Allah dai ya rufa mana asiri, kuma mu gode wa Allah da muka zo duniya ta hanyar aure. Za mu tashi a cikin suratul munafiqun ko? A farko muke? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Munafiqun. Wannan sura, kamar yadda muka yi bayani a jiya, an kira ta da wannan suratul munafiqun saboda bayanin halaye na munafikai a cikin wannan surar. Kuma surar a Madina ta sauka, kuma ayoyinta guda 11 ne, ta sauka bayan suratul Hajj kafin suratul Mujadala. Kuma wato abin da ya faru, an kira ta da wannan suna suratul munafiqun saboda halaye da abubuwa da su munafikai suka faɗa kuma suka aikata, za mu ji su a cikin wannan sura. Muhaqqiqun cikin malamai gami da wannan sura suke cewa ta sauka ne akan wato Bani Mustalik, wato gazuwa na Bani Mustalik, lokacin ne wannan ayar ta sauka. Akwai ruwayoyi da suke nuna cewa ta sauka ne wato a gazwatu Tabuka, amma wannan magana tana da rauni. Kuma wannan sura ta fito mana da irin kalamu da munafikai suke yi. Wani lokaci mutum zai yi koyi da irin wannan magana, alhali shi ba da munafircin. To amma ya san cewa magana ce ta munafikai, to wajibinsa shine ya tuba ga Allah ya gyara. Shi yasa muka ce akwai sifofi na munafikai wanda za mu yi magana kaɗan ko? Wasu mun taɓa su a cikin bayanin da ya gabata. Daga cikin siffofin munafukai akwai rashin lafiya ta zuci. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Suna da rashin lafiya a zuci na cewa kullum buƙatar su akan addini ba ta biya, tunda ba alkhairi suke so ga addinin ba. Sannan kuma kullum munafiki barna yake so yayi a bayan ƙasa. To idan kana da gaba da addini ko kuma kana jin haushin wani abu na ci gaban addini, to kai munafiki ne. Idan kana so barna ta dinga yaɗuwa cikin mutane ba alkhairi ba, to kana da siffa ta munafikai. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Sannan kuma wauta, safaha, mutum ya ɗauka cewa shine mai hankali, wani bai da hankali.
Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha. Wanda ya riƙe addini, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman ilimin addininsa, yana neman halaliyansa, sai ka ɗauke shi shi bai san abin da ya kamata ba. Yau da yawa haka mutane suke, yayin da mutum ya ce zai guje wa haramun, wannan haramun ne ba zan ci ba. Yanzu lokacin da wani ya tsinci kuɗi 500,000, mai NAPEP da ya ɗauki 500,000 ya yi cigiya mai shi aka kawo, da yawa sun zage shi. To ga sojan da ya samu miliyoyi, shi kuma ya ɗauka ya nemi mai shi ya bayar, shi ma haka za a ci ai matsiyaci ne, ai ba zai. To kai waye, kai meye ne kai? Wanda ya ɗauki kayan mutane ya kai? Kaga kenan mutumin da ya aiki mai kyawu da Allah ya umarni, Annabi ya umarni, wanda ya kana ce shi wawa ne, to kai kuma me? Kai ne wawan. Ba mu muka faɗa ba, Qur'ani ne ya faɗa. Sannan kuma yaudaran mutane, kullun sai cikin yaudara, sai cikin makirci. Idan mutum kuna mu'amala da shi, ka yi gaskiya da shi, kar ka munafurce shi. Amma ka san cewa ba nufi mai kyawu ne da kai ba, za ka ce da mutum zo mu haɗa kuɗinmu mu yi kasuwanci, ko kuma kawo jarinka, duk wata zan baka, za kawo 200,000, duk wata zan baka 5,000 da sunan riba. A shi ba riba yake bayarwa, kuma haka ba daidai ba ne a musulunci. Ba daidai ba ne ka ce kawo 200,000, duk wata zan baka 500 riba. Ya kai kasancewa 500 ɗin yake fita ko 5,000 ɗin yana fita a ciki? Ai akwai ranar da zai fi haka, akwai ranar da zai zama kasa da haka, akwai ranar da ma asara ake shiga. To wani zai yi wannan mu'amala, sai ƙarshe me zai faru? An ɗan yi tafiya kaɗan sai ya ce ai kuɗin ya salwanta. To mu'amala da yaudaran mutane hali ne na munafukai. Yau a mu'amalar mu akwai, a kasuwancin mu akwai, a auratayyar mu akwai. Mutum ba yi da hali ya zo yi wa mace ƙarya, ya zo ya aure ta, ashe ba shi ba ne. Wani ma za a tura wani ne zai je ga matar, ta yadda da mijin, aka auro ta aka kawo ta, ashe ba shi ba ne mijin. Wani shi din ne, amma gidan da zai je ya nuna mata nan zan kawo ki, ba nan ba ne. Me yasa ba za mu yi mu'amala da mutane a gaskiyan da Allah ya yi mu ba? Wanda yana so ya yi da mu, wanda bai so ya tafi. Saboda haka yaudara hali ne na munafukai. Sannan kuma ha'inci, wato cin amana, algadru, yana daga cikinsu. Mutum kullum idan aka ba shi amana sai cin amana yake, ko kuma ya ce ya yi alkawari zai ba da abu kaza, ko in an yi kaza zai yi kaza, in lokacin ya yi ba zai yi ba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun, fa'aqabahu nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Sannan kuma jibintan wato kafirai da kiyayya ga masu imani. Shi musulmi ne ya yi imani, amma baya son yi mu'amala sai da mushrikai ko sai da kafirai ko sai da arna. Baya so yi mu'amala da mumini ɗan uwansa, sai ce ai su musulmai ai kaza kaza ne. Za ga shi wato da kamfaninsa ko a ma'aikatansa ba ruwan shi da ya sa musulmai su yi aiki a wajen. Wanda kuma shi wanda ba musulmi din ba zai taba kaunanku ya zo ya sa ku ba, amma sai ku zo ku sakatarinsa gashi nan, wane ne sa gashi nan, wane ne gashi nan. Wasu ɗin wai su ne ba sa kai asirinka, ai ba sa shiga cikin musulmai, ba su kai wa ‘'yan uwanka asirinka ba. Kaga wai hikimar kenan. Sana daga cikinsu, daga irin ɗabi'ar munafukai, suna jiran wani abu ya samu ga mumini sai su ji daɗi. In kana kai kana inkirarin imani, amma in abu ya samu ɗan uwanka mumini na mara daɗi kana jin daɗi, to kai ba mumini ba ne. Don mumini yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To amma tunda kace kana da imani, kuma abin da ya samu ɗan uwanka mumini abu mara daɗi ne, an yi masa gobara sai ka zauna kana dariya, motarsa ta yi hatsari kana dariya, matarsa ta mutu kana dariya, to nawa ya za ka yi wa bakin cikin? In mumini ne daɗinsa kana tare da shi, rashin daɗinsa kana tare da shi. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in mai daɗi ya same ku ransu zai ɓaci, amma mara daɗi ya same ku za su ji daɗi. Siffa ce ta munafukai. Sannan duk lokacin da ake yin aikin addini, ku zo mu taimakon addini, sai kaga sun ja baya.
Ba ka taɓa jin shi kalmarsa wajen taimaka addini, aljihunsa wajen taimakon addini babu shi, sai dai kawai a yi yana kallo. In an ce balle ma a zo a ce ku zo mu je wa'azi, balle uwa uba ku zo mu je jihadi, ana fita sai kaga ya sulale. Amma a wani wurin kuma in kaga yana kashe kuɗi sai ka yi mamaki. Wannan yana daga cikin siffa ta munafiki. Sannan idan aka ce musu ga abin da Allah ya ce, ga annabi ya ce fa, za su juya baya sai da ra'ayinsu. Siffa ce ta munafiki. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum. To wannan yana faruwa tsakanin maza da matansu da yawa. Namiji ya gallaza wa matarsa, ya ci mutuncinta, wai shine zai auro wata matar. Ba hana ka kai aure ba, amma me yasa zaka ci mutuncin uwar gida? Zaka zauna gaban matarka kana waya da amarya wai ƙarfe 12 na dare kuna hira, ita kuma ta yi kulliya ta zo tana jiranka. Da wa kake magana ne? Ai zan aure ta ne. Yanzu yayi daidai wannan? Ko kuma ya aure ta ya manta da uwar gidan wata 3, wata 4, wata 5, sai dai aika musu ce bane. Sai ko ya ce mata baki da girki. Ha, kai ne kake rabawa? Ke dai ki zauna baki da girki. Ko kuma ya raba uwa da 'ya'yanta, ya ce 'ya'yan nan ba su zauna a wajenki ba, sai dai a wajen wata za su zauna, ko a wajen iyayenka, ko a wajen wata matarka, ko a wajen 'yan uwanka. Haramun ne uba ya raba 'ya'yansa da matarsa matuƙar suna tana igiyar aurensa. Ko ya sake ta tana karama, wato bata yi aure ba, ita ce da hurumin riƙe 'ya'yanta. Wuri ɗaya ne da shari'a za ta yadda ta raba ta da 'ya'yan, shine lokacin da akwai gurbacewan addinin 'ya'yan, tarbiyya za ta lalace, tana gidajen karuwai ne, tana wani wurin da ba kyawu, ko tana fita ta tafi ta bar 'ya'yan suna wasan banza, ba a amintu ga rayuwarsu da addininsu ba, a nan ne za a raba su. Amma sai ka ga mace tana kuka miji ya raba ta da 'ya'yanta, ko tana kuka miji tun daga January, yau muna April ba, tun January mai gida ba wata alaƙa da take haɗa su. In ta yi magana, in kin so ki zauna, in kin so ki tafi. In ta je gida, iyaye kuma su koro ta. To munafurcin yana nan, ba wai karka ce matarka ce kai ka auro ta. A za a ce mu je gun malami, ba inda zan je, ba wanda ya isa ya gaya min. Akwai wacce take mun kuka, iyayensa sun yi magana, waye nashi yayi magana, waye nashi duk sun yi magana, ya ki ji, har gyati masa ya ki ji. Tana kuka tana magana, in sa baki, to ni ina wani baki nake da shi? Iyaye sun yi magana ba a ji ba. Saboda haka munafurci, kana iya kai munafurci da matarka, kana iya kai munafurci da abokinka, kana iya kai munafurci da iyayenka. Sannan kuma daga cikin sifar munafukai, umarni da aikata sharri, hani ga alkhairi. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi. Kullun aikin alkhairi babu su ciki, ba sa so ayi, amma in barna ce za su shiga. Yanzu ana cewa masallatayya suna bukatan diesel, yanzu babu wutan NEPA da zai wadatar da mutane a wajen tafsiri da karatu da sallar tarawihi da tahajjud. Ga masu imani suna kawowa, amma shi ba ka taba jin kofansa ya ɗauki hanyar masallaci ba. In kana so kaga kuɗinsa ya fita aljihunsa, to a kawo kaɗe-kaɗe, a kawo ‘yan rawan wane ne, Dimas ne ko waye, sai kaga pat bill na 100,000 ɗin nan, pit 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 pit, ya sake cire wani, ya sake cire wani, 400,000, 500,000 zai watsa. A ce wane ya watsar da kuɗi, shikenan. Kaga kenan a wajen aikin sharri suna nan, amma alkhairi babu su kusa. Sannan kuma akwai shawwaha gaskiya. Abin da yake gaskiya sai su dinga jefa kalma na shubha, na sa shakku a cikin mutane, ko sa shakku a cikin wani aikin da aka yi. Ai wannan ma urida bi hadha wajhullah, ai wannan ba don Allah aka yi ba. In an ga wani yana himma yana cikin aikin addini, a wannan mu ƙyale shi kawai, duniya yake nema. Wani yayi abu mai kyau sai aha, wannan ai ba abin da zai yi. Ai kullun yana zaune, shi kuma ba ya da amfanin komai, amma harshen sa babu kyawu cikin mutane. Sannan kuma yaɗa saɓani cikin al'umma, a cewa wannan muna tare da ku, A cewa wancan muna tare da ku. Wannan yana daga cikin siffofin munafikai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un. Sannan alkasal fi din, kasala wajen addini, wajen ibada. Wani jiya yake tambaya wai mai azumi in ya shiga swimming pool yayi ne a ciki, akwai azumi shi ko ba azumi? Kaga kasala. Don kana azumi? Eh? A zai fita yi sallah sai ya shiga kamar kifi. Ka je bakin kasuwa ka duba mai wheelbarrow, mai wanda yake zaune, mai gulli, mai dankali, mai albasa, wani saran itace yake, wani na bebe yake ja a kuran da zafin nan, kura yana buga shi don ya nemi halaliyansa. Amma wai ka je ka zauna a cikin yashi, ka binne kanka, kana zuba ruwa faso kamar hawainiya. Ka yi himma, ba ka gani yadda wasu suke kwazo? Ka yi himma, babu kasala cikin addini. To mai kasala ana je masa tsoro. Sannan kuma da izgili ga masu addini. Inna ma nahnu mustahzi'un ba, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. In mutum ya aikin alkhairi kaɗan, za a ce Allah baya buƙata. Wa minhum man alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati. In mutum ya kawo sadaka kaɗan, zai ce a wannan mai Allah zai yi. In wani ya kawo da yawa, zai kai wannan ba don Allah ya yi ba. A tsadan mai nan ya ce ya kawo lita 600 ya bai wa masallaci. In kuma wani ya ce ga galan ɗina fi sabilillahi lita 5 na diesel, haba, wannan ai darasi da yamma ba zai ba, wannan kawai yana so da ya sa shi cikin addu'a ne. To laifi ne ya kawo a sa shi cikin addu'a? Kai da baka kawo ma kullun kana damun mutane, mala a samu addu'a, mala a samu addu'a. Balle wanda ya kawo lita 5, ba shi ya cancanta ya masa addu'a ba? Wannan su ne la yajiduna illa juhudahum din ai. Wanda ya kawo lita 5 masallaci, in yana da shi zai kawo lita 500 ma. Amma wanda bai kawo komai ba, kullun yana tura takarda, mala a taya mu addu'a, ba mu san kuma me yake so ba fa. Sannan kuma at-tajassus fi khidmati al-adu, neman asiran mu'minai don a yada su cikin makiya. Wannan siffa ce ta munafikai. Duk yadda aka yi, mumini dan uwanka dan uwanka ne, in har kai din mumini ne. To yada asirin mumini haramun ne. Yau an zo zamanin ɗaukan hoto da bidiyo da menene, kawai mutum sai ya ɗauki hoton wani abu, abu yana faruwa sai a zo ana ɗaukan hoto. Wani ya zauna yana ce, akwai wani bidiyon da aka tura min, wani biki ake fa, an zauna wani a wajen bikin kin jalai ko yana da buƙata, wallahu alam, irin kek kek da abubuwa da aka ajiye ɗin nan, yana dan ja haka ya zuba a leda, ya kalli mutane ba sa kallon shi, sai ya ja wannan ya zuba a leda. Ashe wani yana ɗaukar sa a kyamara a gefe, shi ko bai sani ba, sai ɗauka ya tura duniya. Wannan ba daidai ba ne. A daina neman yaɗa barna a cikin al'umma. Idan ka ce sai ka binciki asirin wani fa, to Allah zai binciki naka. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ma'ashara man amana bi lisani wa lam yadkhul al-iman qalba. Ya ku waɗanda kuka yi imani a harshen ku, imani bai ratsa zukatan ku ba. Kaga har yanzu da saura kenan. Yace kada ku bi tsiraicin musulmai. Duk wanda ya bi tsiraicin musulmai, fa inna man yattabi aurata akhihi almuslim yatba'i Allahu aurata. Duk wanda ya bi tsiraicin wani, Allah zai bi nashi. Wanda Allah ya bi nashi kuma, Allah zai kunyata shi ko a cikin gidan shi ne. Allah zai bi asirinka. Saboda haka ka rufa wani, Allah ya rufa maka. In ka ga wani yana wani abu, in dai abun na kunya kunya, ka ɗauke kanka kamar baka gani ba. Shi in yana ɓoye maka makanuma baka gan shi ba, zai dan samu sakewa. Amma yana ɓoye maka, kai kuma kana ai na ganka ai, ba daidai ba ne. Ko matarka kar ka yi mata haka. Wannan yana daga cikin daraja. Matarka tana wani abu, ka zo tana ɗan nokewa, ka ɗauke kamar baka sani ba, to za ta ji daɗi. Amma ka zo kana nuna na ganki ai, ga kin ɓoye ba, wai wai, to darajar ka ne yasa ta ɓoye ai. To idan kana haka ɗin, darajar naka zai zube. To wannan kaɗan kenan daga cikin sifofin munafukai. Allah ya kiyaye mu. Allah maɗaukaki sarki ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ya rasulullah, qalu, suna cewa, nashhadu innaka la rasulullah, lalle mun shaida kai manzon Allah ne.
Nashhadu, muna shaidawa. Ma'ana nashhadu din yana ɗauke da rantsuwa a ciki. Wallahi muna rantsewa da Allah cewa lalle kai manzon Allah ne. Wannan suna faɗa ne ala sabilil kadhibi wal mukhada'a, ta hanyar ƙarya da kuma yaudara. Suna cewa mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu, kuma lalle Allah yana shaida cewa innahum, lalle su munafikai, innal munafiqina lakadibun, ƙarya suke yi. Dama siffar munafikai guda uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko? Ayatul munafiqi thalathun. Daga ciki idza haddatha kadhaba, idan yayi zance ƙarya yake yi. To munafikai suna faɗin ƙarya. Allah madaukake ce ittakhadhu aymanahum, sun ɗauki rantsa-rantsan su ɗin nan junnatan, garkuwa. Al-ayman jam'u ne na yamin, aljunna kuma shine ma yastatiru bihi al-insanu fil qital, abin da mutum zai kare kansa daga sara da ake kawo masa na takobi ko mashi ya tare, sulke kenan a wannan garkuwa. To sun ɗauki rantsuwan nasu garkuwa ne, kamar yadda Allah ya maɗaukaki yana cewa wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsuwa da Allah suna tare da ku, alhali ba sa tare da ku, suna tare da wa'incan ne. Kuma an sun faɗi kalma ta kafirci sai su zo su rantse wallahi ba mu faɗa ba. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun faɗi kalmar kafirci, sun kafirta bayan su musuluncin su. To a nan Allah ya ce wa kafaru ba'da islamihim, a nan kuma suna cewa mun yi imani ko? Allah ya ce ya shaida ba su yi imani ba. Sun ɗauki rantse-rantsensu garkuwa ne, wasaddu an sabilillah, kuma suka hana mutane ga bin tafarkin Allah. A irin wannan rantsuwansu da fajira ɗin nan suka tsaya gaban mumine suka hana su su yi musu rantsuwa game da abin da shi muminin bai sani ba, sai muminin ya ɗauka abin haka ne. Allah ya ce innahum, lalle su, sa'a ma kanu ya'malun, ya munana abin da suka kasance suna aikatawa. Zalika, hakan ya same su ne, ruguza aikinsu da la'antan nan, bi annahum, saboda su, amanu, sun yi imani, sun makafaru, sannan suka yi kafirci. Sun yi imani sannan suka yi kafirci. Wani irin imani suka yi sannan suka yi kafircin? A nan malamai sun yi bayanin irin imanin da suka yi. Amanu thumma kafaru inna bi ma'ana nataqu al-imana bil lisani wa kafaru fi qulubihim. Sun furta kalmar imani, sun kafirci a zuciya. Saboda haka imani mai imani ba zai tabbata ba sai ya hada wuri uku. An-nutqu bil lisan, ka furta kalmar imani a harshenka, kai ikrari a zuciyarka, abin da zuciyarka harshenka ya furta zuciyarka ta yadda. Sannan abin da zuciyarka ta yadda gabbanka su yi aiki. In ukun nan sun haɗu shine imani. Malam mai risala ya faɗa al-imanu ya ce iqrarun bil qalbi ko wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarihi yazidu bi ziyadati al a'mali. Imani furuci ne a harshe, yadda ne a zuciya, kudurewa, sannan aiki ne a gabbai. Imanin yana karuwa idan ayyukanka na alkhairi suna karuwa. Imaninka yana raguwa idan ayyukanka na alkhairi suna raguwa. Sannan kuma aka ce wato sun yi imani sun kafirce, ma'ana wato suna cikin muminai suna cewa sun yi imani, suna cikin kafirai suna cewa su kafirai. Wai za laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum. Shine amanu thumma kafaru dan. Wasu suka ce a amanu thumma kafaru ana nufin waɗanda suka yi ridda ne. Da sun yi imani din da gaskensu, amma suka yi ridda suka bar addinin. Fa tubi'a ala qulubihim, sai aka yi rufi a zukatansu. Allah ya rufe zukatansu, ba sa fahimta. Fahum la yafqahun, su ba sa fahimta menene haƙiƙanin imanin, ba su iya fahimta ba. Ina muke?
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah madaukake ce zalika hakan ya kasance ne bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim ko wa hum la yafqahuna wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Haka ne?
Kuma idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu yana baka sha'awa, jikinsu yana burge ka. Wa in yaqulu, kuma idan suna magana, tasma' li qawlihim, zaka ji magana su, zaka saurare su. Kaga sifar munafikai. Aka ce Abdullahi ibn Ubay ya kasance mutum ne yana da jiki, yana da lafiya, yana da fasaha, yana da kwarjini. Duk wanda ya gan shi zai ga mutum cikakke. Ba shi kaɗai ba, Jadd ibn Qais da Mut'ib ibn Qushair, dukkan su haka suke. Munafiki zaka gan shi da iya magana, kana ganin shi kaga kan mutumin kirki a zahiri, alhali ba haka ba ne. Shi yasa addini ba yana kula da zahirinka ba ne, yana kula da haƙiƙaninka ne, imaninka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, inna ma yanzuru ila madha? Ila qulubikum wa a'malikum. Aikinka da zuciyarka nan ne mizani. Ka fi mutane tsawo, ka fi su kyawu, ka fi su jiki, ka fi su komai, imani in babu, baka kai mafi kaskanci cikinsu ba. Ka zama kana da halittu a cikin halittu, ka zama kai ne mafi muni a ganin mutane, a wajen Allah kai ba mummuna ba ne. Duk siffar da ake kyama a ce kana da shi, amma in kana da imani fa, kai ne ɗaukake a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To Allah ya ce, wato wa'annan mutane idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu yana burge ka, yanayinsu zai burge ka, zaka ɗauke su mutanen kirki ne. In suna magana zaka saurare su, amma su ka annahum, kamar ka ce su a wajen rashin amfani, khushubun musannada, kututturai ne da aka jingina su, kututture da na itace da aka sare, kuma irin na dabino, ko dai a yi rumfa da shi, a yi gofa da shi, amma ko kuma a sa shi a wajen gini ya tokare wani wuri, amma in har ba a yi amfani da shi ta cikin wannan ba, yana na a jingine, ba a yi da amfani. Wasu masu tafsirin suka ce su Ibn Ubay da sauransu in suka zauna da kututturen dabino sun jinginu sun zauna, kamar ka ce ba za ka bambanta su da kututturen ba wajen rashin amfani. In suna magana, eh, za ka ji, amma ba hakikani ba ne. To kaga wannan siffar akwai su a cikin mutane da yawa. Wasu suna yaudaran mutane, akwai kayan sawa na haya, ko akwai motar haya. Mutum ya je hayan mota, ya yi hayan kayan sawa, ya je ya yi ƙarya, ya yaudari mutane, ya yi 419. Allah ya kiyaye. Duk wanda yake kallon kyalkyal banza, nan ake yaudaransa. Mun yi magana akan matan da ake yaudaransu da mota da kuɗi, ko? To yaudaran nan so ake yaudara ne kullum. Wanda yake so ya samu abin da bai ya hannunsa shine ake masa yaudara. Amma kace ka wadatu da abin da Allah ya ajiye ka ya baka, ba za ka yadda ka sa kanka ba sai hanyar da ka sani yana da inganci, to da wuya a yaudare ka. Na taɓa baku labarin, ko ba nan ba ne, wanda suka yi mun a nan ne? Wanne? Eh? A darasin Bukhari ne? A tafsiri ne? Yau shekara ko? To, an yi wa wasu ‘yan uwa kuma an shigar da su, sai dai Allah ya fid da su. Irin wannan ana yi wa mutane. Kar wani Alhaji wane ko minista wane ya aiko maka abu kaza. To ba ya aiko min ne don ya san ba da shi ba? Ba don ya taimaka ba? To inda gaske ya aiko min, me yasa ba zai kawo abin garin da nake ba? Sai a ce an baka, amma abu yana wuri kaza. Saboda haka ka aika kuɗi a kawo abin. Kaga an sa ni aiki ai. Furan butin miyomiya kaskani yurtumi no. In ka ce ganda yana da araha, to za ka cika kuɗin gandan da itacen da za ka dafa. Allah shi kiyaye. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, sun ɗauka duk wata tsawa akan su ake. Ma'ana duk wata aya da take magana wani hukunci za su ɗauka kamar shi ne da su ake. Yazunnuna li jubni qulubihim wa li su'i nawayahum, Duk wani sauti da ake kira, ya ku jama'a ku zo abu kaza, kadde mu ake nufi. Jama'a aka ce, amma sun ɗauka da su. Za a ce aya ta sauka, su ce kadde mu ne. Ya sabuna kulla sayhatin alaihim, saboda rashin gaskiyansu. Humul adu, Allah ya ce su ne makiya. Ka duba mana makiya nawa ne na addini, min yahudihim wa nasarahum wa mushrikihim, amma kamar ka ce ba wani makiyi na mai imani sai su. Allah ya ce humul adu, su din ne makiyan, fahdharhum, ka kiyaye su. To kaga wajibi ne mu kiyaye munafikai, kuma mu gane su da harsunan su, mu gane su da irin mu'amalar su, sai kuma mu yi addu'a Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya la'ance su, ya tsine musu, ya nisantar da su daga rahmarsa. Anna yufakun, taya ake kawar da su ne? Taya za a kawar da hankalinsu daga imani na hakika? Shin in suka yi imani me nasu zai ragu? Me nasu zai tawaya? Ba abin da za su tawaya, sai dai khubus na zukata, lalacewa zuciya ta sa suna ganin ba za su iya su cimma burinsu ba sai da munafurci. Wa idza qila
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah madaukake ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su ta'alau ku zo, yastaghfir lakum rasulullah, manzon Allah ya nema muku gafara a wajen Allah. Me ya kamata mai imani yayi? Zo annabi ya roƙo maka Allah, Allah ya gafarta maka. Kaga mai imani zai zo. To amma su lawwaw ru'usahum, sai su kada kawunan su. Wai wai za je, wai wai annabi zai gafarta, zai ba, wai wai sai wasu maganganu. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Masu tafsiri da yawa sun yi magana akan wannan aya, kamar Imam Ibn Kathir da saura sun yi magana akan cewa ayar tana magana ne akan Abdullah ibn Ubay ibn Salul da mabiyansa. Ibn Ishaq ya kawo cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wato bayan yaƙin Uhud ya faru, Ibn Ubay ibn Salul ya tashi, wato a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam yana huduba, sai ya tashi ya ce ayyuhan nas, hadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akramakum Allah bi, wannan manzo ne na Allah, Allah ya karrama ku da shi. Sai wasu suka kama rigarsa suna ja, suka ce ka zauna, ka zauna, don wannan ba wuri ne da ya kamata ya yi magana ba. Annabi yana huɗu ba, ka tashi kana magana. Sai suka hana shi. Sai shi kenan ya fita yana tuttura mutane, sai yana cewa wato wallahi kamar ka ce ma wato na faɗi wani abu ne wanda babu kyau, yanzu wannan abin da na faɗa da kuskure ne. Wasu mutane Ansarawa suka same shi a ƙofar masallaci suka ce kai tonka, me ya same ka ne? Ka je wajen annabi ka nemi ahuwa akan abin da kai ɗin nan. Ya annabi yana huɗu ba za ka tashi kana magana? Sai ce fa wallahi ma abtaghi an yastaghfira li, wallahi ni bani buƙatar ya nema min gafara. Wasu suka ce law ataita rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa sa'altahu an yastaghfira lak, ina ma da ka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ka roke shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Fa ja'ala yalwi ra'sahu wa yuharrikuhu istihza'an, yana kada kansa yana jigiya ta fuskar istihza'i, izgili, wato yafi ƙarfin ya je annabi ya nema masa gafara. Imam Ibn Kathir ya kawo a lakhas maganansa, shi ma ya kawo magana Ibn Ishaq din, wato kuma ya da kawo magana a bayan gazuwa Bani Mustalik. Ya ce wannan ya faru ne a Sha'ban shekara 5 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani gulam na Umar bin Khattab wanda ake ci da shi Jahjah bin Sa'id al-Ghifari yana tafiya yayi muzahama tare da Ansarawa, suna cikin tafiya. Sai Sinani yake cewa ya ku Ansarawa, sai Jahjah ya ce ka ce dai ya ma'ashar al-muhajirin. Da ya ce ma'ashar al-muhajirin, sai Ibn Ubay ibn Salul sai ya fishi.
Yana tare da wasu mutane suka yana cewa yanzu wannan abin suke mana, to bari idan muka koma Madina za mu musu ba daɗi. Yana cewa la in raja'na ila al-madinati da yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. Idan muka wato wannan kiran da suka yi, wannan ya ce an muhajirai, wannan ya ce an sarawa, wannan dan muzahama da suka yi din, kowa sai ya nemi taimakekeniya a wajen mutanensa. Muhajirai suka nemi taimako daga mutanensu, Ansarawa suka nemi taimako. Sai Ibn Ubay ya ga cewa muhajirai sun zo kamar sun yi musu ba daɗi, har yana nuna cewa ai misalin mutanen Madina, mutanen Makka da suka yi hijira, wai abin da suka yi kamar yadda mutum yake cewa wai sammin qalbaka ya kulu, wato ka kosar da karenka ya cinye ka. Wato yana so ya nuna Ansarawa sun zo suna jin yunwa, sun karɓe su, sun ba su abinci, yanzu sun koshi, za su yi musu ba daɗi. Kaji abin da yake faɗi. Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, mur Abbad bin Bishr falyadrib unqa Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya manzo Allah, ka umarci Abbad mana ya sare wuyan Ibn Ubay bin Salul, tunda munafircin sa ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kaifa idan nasu tahaddasa ya Umar, ya za a yi in mutane sun zo suna magana cewa inna Muhammadan yaqtulu ashaba, ko anna Muhammadan yaqtulu ashaba, ya zaka ce idan mutane suna cewa Muhammadu yana kashe abokanansa? La, walakin nadi ya Umar annasa bir rahil. Ba za a yi hakan ba ya Umar, ka kira mutane a tashi a yi tafiya. Sai aka tashi aka yi tafiya. Yayin da Abdullahi ibn Ubay ya zo wato wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da hanzarinsa, wa halafa billahi ma qala alladhi qalahu inda Zaid bin Arqam. Ya rantse da Allah, wallahi bai faɗi abin da ya faɗa din ba a wajen Zaid bin Arqam. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai kula da shi ba, ya tafi wato cikin sahabbai. Sai gashi nan ya zo ya gamu da Usaid bin Hudayr, sai ya ce da shi, ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad ruhta fi sa'atin ma kunta taruhu fiha. Kai tafiya a lokacin da baka saba tafiya ba. Don annabi akwai lokutan da yake sauka in ana tafiya, in rana ta yi zafi zai sauka, wani lokaci da daddare zai sauka, akwai lokutan da yake tafiya yake sauka. To a lokacin da hayaniyar ta kawo, annabi ya ce da Umar, ce da mutane ku tashi a kama hanya a tafi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ama balagaka ma qala sahibuka Ibn Ubay, baka ji labarin abin da abokinka Ibn Ubay ya faɗa ba? Za'ama annahu idza qadima Madina annahu sayukhriju al-a'azz minha al-adhal. Yana cewa idan aka zo Madina masu daraja za su fitar da kaskantattu. Wa yake nufi da masu daraja? Yana nufin su din, yana nufin kaskantattu, yana nufin musulmai da suka yi hijira. Faqala Usayd, Usayd ya ce fa anta ya Rasulullah al-aziz wa huwa al-dhalil. Ya manzo Allah, kai ne madaukakin, shine kaskantaccen. To annabi sallallahu alaihi wasallam wato aka ce ya fita a wannan lokaci ne don ya koya wa mutane ba lokaci ɗaya ake abu ba, akan iya canza lokacin da baka saba yin abu ba, in ta kama za ka yi wannan, li yu'awwida nasa fi safar fi, don ya koya mutane tafiya a irin wannan lokacin ne. A ɗaya ruwayar kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika da Zaid, ya karanta wannan aya, sai ce lalle Allah maɗaukaki ya faɗi gaskiya cikin abin da ya faɗa. Wannan mutanen sun faɗi abin da suka faɗa, suna cewa ba mu faɗa ba, sun faɗa. Shine Allah maɗaukaki ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum. Idan aka ce ku zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema ku gafara daga Allah, sai su kawar da kawunan su. Wa ra'aitahum yasuddunahum mustaghfir, zaka ga suna kangewa, suna girman kai. Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai yake a gare su. Astaghfarta lahum, ya manzo ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Kaga an gama tabewa kuma ya same su. Wannan wato suna raye aka yi haka. Ka duba mu'jizar Alkur'ani, su Ibnu Ubay din da su dan Qaisu din da sauran munafikan duk suna nan. Allah ya saukar da aya, ko annabi ya nema musu gafara ko kare ya nema musu, Allah ba zai gafarta musu ba. Har suka mutu Allah bai gafarta musu ba, kuma suna raye ba su iya yin aikin da za a gafarta musu ba. Allah ce lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin, saboda Allah maɗaukaki ba zai shirye da waɗanda suke fasikai ba. Allah ya kiyaye mu daga fasikci.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allahu jallar qudratuhu ya ce humul ladina yaquluna, kuma su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu, da dai kada ku ciyar, alaman inda rasulillah, ga wanda yake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ahlus suffa, fuqara'ul muhajirin, da yake ba su da hali, ba su da ƙarfi, sai abin da aka ba su ko abin da suka samu na ganima su ne suke amfani da shi. Sai munafukan nan suke gawa junansu cewa kada ku ciyar da waɗanda suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yanfaddu, har sai sun dare sun bar shi, talaucin kawai zai sama su bar shi. To ba su sani ba, ai buwayan nawa ne ne. Sai Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard. Khaza'ini, taska, taskoki na sammai da na ƙasa na Allah ne, arzikin daga Allah ne, hissan wa ma'anan Allah ne ke bayarwa. Walakin almunafiqina, sai dai munafiqai, la yafqahuna, ba sa fahimta cewa abin haka yake. Su abin da suke gani kawai suke yi, a ai jarin nan in kai kaza zai zama kaza, in ka juya kaza zai zama kaza. Ba sa tunanin wanda ba yi da shi din Allah zai ba shi. Allah idan ya ce kai arziki, to a cikin mafi kaskancin sana'a sai kai arzikin. Da ba an raina sana'ar Ajaokuta ba, ko ba raina ba? Amma nawa suka kuɗin ji a Ajaokuta? Roban silifar matacce ana sayarwa, kashi, kahon shanu, kashi. Kai, talauci ba abinda ba zai kawo ba. Gashi duk ya zama sana'a. Duk sana'a da aka fi rainawa sai kaga mutum yana kuɗin cewa, hatta yankan farce. Lokacin da akwai mashin, zaka ga mai yankan farce akan mashin ɗinsa zai zo ya tsaya, da ya sauka yan ma yankan farcen, kai ma kanka ƙaryar ka kace zaka bashi ₦50 ko 100. Yanayin da ya zo ɗin zai sa ka bashi mai ɗan ƙarfi har Allah ya ɗaukaka shi. Saboda haka sana'a, kowace sana'a ta halal mutum ya kama, arziki daga Allah ne. Kar mu raina sana'a. Raina sana'a ta sa mu muka lalace, muka zama masu bara suka fi yawa cikinmu, barayi suka fi yawa a cikinmu. Ba yanayin da ba za a shiga ba sai an yi sata ciki, ko kuma wanda bai kamata a ce yana roƙo ba zai tashi a cikin masallaci zai yi roƙo, zai nuna shi daga wani gari yake, shi kuma ga unguwansu nan. To wannan duk rashin sana'a, raina sana'a. Kuma kar a raina sana'a, kuma a yi gaskiya cikin sana'ar, sai ga Allah ya ɗaukaka. Amma kai da fara sana'ar ka sa rashin gaskiya, wannan ya ce ma Allah ya isa, wannan ya ce Allah ya tsine, to ina za ka yi gaba? Saboda haka munafikai ba su sani ba, lillahi al'izza, ɗaukaka da buwaya na Allah ne, walillahi khaza'inu samawati wal ardi ko, walakinnal munafiqina la yafqahun. Yaquluna, kuma suna cewa, la in raja'na ila al-madinati, idan muka koma garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, lalle madaukaka ɗin nan sai sun cire minha, daga cikin Madinan, al'adalla, kaskantattun. Alqa'ilu a nan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sai dai Alqur'ani ya dangana magana ga dukkan su saboda liridahum bi qawlihi, saboda sun yadda da abin da ya faɗa. Sai Allah ya ce suna cewa, amma shine yayi wannan magana. Duk wanda ya yadda da magana kamar shi ya faɗa. Sai Allah madaukake ya ce to walillahi al'izzatu ko, buwaya na Allah ne subhanahu, wali rasulihi, da kuma buwaya na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, walil mu'minina, kuma na masu imani ne. Wanda ya imani yana cikin buwaya don yana tare da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Walakin almunafiqina la ya'lamuna, sai dai munafikai ba su sani ba abin da suke faɗa. Sun ɗauka wannan da suke ciki na yanzu shine kamar zai dawama. Babu dawama sai ga Allah, ba hali da zai dawama ga ɗan adam. Yau kana cikin dukiya, kana da direba talaka, kana da ɗan boyi talaka, kana da ɗan aike talaka, wallahi ka daina walakanta su.
Allah zai yi juyin da kai ne zaka zama masinjan masinjanka, kai ne zaka zama mai gadin mai gadinka, ko ka zama direban direbanka. Me zai gagari Allah? Kana kwanci a bayan mota yana janka, kana bashi umarni, wata ran kai din ne kana zuwa ka ce ya baka dama kai tuƙi. A haba baba, bai kamata ba. A wallahi na yadda da in je in yi bara ba gara na yanzu in na zo na roke ka ai zaka gaji ne. To shikenan baba, ga wannan pick up din. Da kai ne kana masa tsawa, kana jefa masa makulli. Me yasa zaka jefa direba makulli? Wannan raina dan adam ne. Shi dan adam ne, ko da aiki yake maka, Allah ne yasa ya sa na ƙarƙashin ka, da ganin damansa ne, in ya ga dama kai ne a ƙarƙashin sa. Duk lokacin da wani ya zo ya yi ma roƙo ko wani abu, wallahi duk yadda ka ji ba daɗi a ranka, kai ƙoƙari ka baiwa zuciyarka haƙuri, kar ka fito masa da rashin daɗin nan. Ba mamaki Allah zai jarrabe ka. Na taɓa ba ku kisar kaza, mai kaza ko? Mai kaza, mai bara da mai kaza. Na gaya muku, wasu sun manta. Mutum ne yana da matarsa, suna cin abinci, ga katon kaza. Almajiri ya zo ya yi bara, sai mutumin ne yawa almajirin tsawa, kai tafi nan, ba abun almajiri a nan. Almajiri ya tafi. Allah ya juya zamani, ya talauce, ya kasa riƙe matar, har ya shiga yana bara. Almajirin da ya zo ya bara kuma shi ya yi hamshakin gida, yana cin kaza da matarsa. Da almajiri ya zo ya bara, sai ya ce da shi mai gidan, ya ce da matarsa, ɗauki kazan nan ki kai wa almajirin. Ta ɗauki kaza ta kai wa almajiri. Da ta je ta buɗe za ta miƙa masa, sai ta ga tsohon mijinta ne. Sai ta bashi kazan, sai ta juya tana kuka. Ta ce, yana cewa, to me don kaza da kika bayar kina kuka? Sai ta ce, ai wannan shine tsohon mijina. Sai ce, ai ni ne tsohon almajiri. Wannan ko fulan aka yi ko almara aka shirya, akwai wa'azi ciki. Kuma da yawa yana faruwa. Saboda haka kar ka ji ka isa, Allah zai ce baka isa ba. Walakin almunafiqina la ya'lamun. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Alhamdulillah, naktafi bihadha insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.